Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan abin da ya faru a jiya Alhamis na gurfanar da matar Abdulmalik wanda ya kisan gilla ga yarinya ƙarama Hanifa Abubakar. A jiya Alhamis 27 ga watan 1 shekara ta 2022, kotun majistare da ke gidan Murtala ta gurfanar da matar Abdulmalik Tanko mai suna Jamila Muhammad mai kimanin shekaru 30 bisa tuhumarta da laifuffuka guda huɗu waɗanda suka taimaka wajen hallakar da Hanifa Abubakar. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya a cikin wani shiri da na gabatar muku game da wannan batun, na yi maganganu akan ita kanta matar Abdulmalik Tanko, a inda na ce a tuhume ta da kyau, wanda ni kaina a wancan lokacin na ina wa tuhumomin, kuma na kawo abubuwan da ta iya yi wa mata ƙarya da su, da yanda matuƙar ita ɗin ba halinsu ɗaya ba ko ba bakinsu ɗaya ba, za ta iya gano wannan ƙarya duk da kasancewar ta mace, za ta kuma iya sumɓulewa. To amma kuma duk bata yi wannan ba, ta ba da haɗin kai ga Abdulmalik aka sace wannan yarinya, kuma daga bisani aka halakar da ita. Bari mu ji waɗanne tuhumomi ne kotu ta yi wa Jamila Muhammad, matar Abdulmalik. Tuhuma ta farko, kamar yadda mai gabatar da ƙara ta karanto mata, cewa a ranar 4 ga watan Disamba da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, mijinki ya kawo miki yarinya, wato Hanifa kenan, sanye da kayan makaranta, ya baki ajiya kuma kika karɓa. Wanda ita ce tuhuma ta farko. Tuhuma ta biyu, mijinki Abdulmalik, kina da sanayyar cewa sace wannan yarinyar, amma kuma kika karɓe ta aka ainihin wato ko ajiye ta a gidanki. Tuhuma ta uku, kin ɓoye wannan yarinya tsawon kwanaki 5 a gidanki. Tuhuma ta huɗu, baki bayyana wa kowa abin da mijinki ya aikata ba. Haka aka karantowa Jamila Muhammad waɗannan tuhume-tuhume a lokacin da ake gabatar da ƙararta a kotun gidan Murtala. To amma kuma matar Abdulmalik Jamila ɗin ta musanta cewar tana sane da cewar mijinta sato wannan yarinya yayi, ta karɓe ta kuma ta ɓoye ta a cikin gidanta. A inda ta labarta cewa mijin bai nuna mata haka ba, ya gaya mata wata magana ce daban. Wanda a wata zantawa ma da manema labarai suka yi da ita Jamila, wato matar Abdulmalik, ta bayyana wa mutane hakikanin abin da Abdulmalik ya gaya mata, wanda ba ita kaɗai ba. Za mu ji kusan duka mutanen da ya janyo suka yi tarayya cikin abin, da ita matarsa da ita waccan ɗayar Fatima Muhammad, Fatima Jibril, wacce budurwa ce a wajensa, ga baki ɗaya ya yaudare su da wasu kalamai kamar yadda suka bayyana. Duba da fa abin da suka faɗi inda gaske suke. Ita matar Abdulmalik ta ce da ya kawo yarinyar ya ce da ita matar wata ma'aikaciyarsa ce, ma'ana a makarantarsa wata malama ce a makarantar, za ta yi tafiya saboda ta samu wani aiki a Saudiya, za ta je Abuja ta yi signing. To saboda haka ta ba da ajiyar yar a gidan, ta ba shi ajiyar yar saboda mai gidanta ba musulmi ba ne ba, tana jin tsoron kar ya mai da ita Kirista. Haka dai ta labarta. Bari in sanya muku zantawar da aka da ita.
Jamila Muhammad Sani. Muna zaune ne a Tudun Murtala, shekaru na 30.
To menene alaƙar ki da shi Abdulmalik?
Mijina ne.
To an ce ya kawo Hanifa gidanki kuma ta zauna kusan sati 2 har ya bata wannan guba. Menene abin da ya faru?
Ba sati 2 ta yi ba, kwananta 5 ne da ya kawo ta. Don ya ce min mahaifiyarta tana aiki a makarantar da yake da shi, amma ta samu aiki a mahaifiyarta tana aiki a makarantar da yake da shi, amma ta samu aiki a Saudiya. To amma sai sun yi signing a Abuja, ta tafi ta yi signing kafin su tafi. Shine ta bashi yarinyar ya riƙe mata kafin ta je ta dawo. Saboda ta auri Inyamuri ne kuma ya koma Kiristan, ba ta so ta bar yar a hannun shi, zai bar ta, in ya tafi da ita zai mayar da yarinyar Kiristan. Shi yasa ya ce ta riƙe mishi kafin ta dawo.
To amma kuma ya bata shinkafa ɓera ta.
To ƴan uwa masu kallo, kun dai ji abin da Jamila ta faɗa, matar Abdulmalik. Ga kuma abin da ta ce ya mata ƙarya. Sannan wannan ita ce haƙiƙanin madogararta na cewa ba ta da hannu a cikin wannan abu da aka ta. Tabbas za a iya yaudarar mutum da ƙarya irin wannan, musamman ƴa mace. Mace takan yarda da mijinta a lokuta da yawa. A wani lokacin miji yakan Mace takan ja da mijinta akan wani abu, amma idan ya shirya wata ƙaryar ko ya ɓullo mata ta wasu guraren, sai ya amfani da fifikonsa na namiji a kanta da fifikon tunani da kuma ƙarfin harshe sama da ita. Wani lokacin ya amfani da ƙarfin kasancewar shine sama da ita a ta fuskar aure, ya ɗan yi mata barazana da faɗa-faɗa, ko da abin nan ba wato ba shi da gaskiya, sai ta tsorata, sai ta karɓi wannan abin, ta zaci cewa yana da gaskiya. Mata suna da wannan. To duk da kasancewar haka da kuma raunin tunani irin na mace, to amma a matsayin ta na mai hankali, tambaya ɗaya ce tal: wani irin tsaro aka ba wa Hanifa a cikin gidanta? Wace irin adanawa aka yi wa Hanifa a cikin gidanta? Idan muka duba, za mu kalli abin ta fuska biyu. Idan mun ɗauki abin a bisa yadda Jamila ta ba da labari, ba ta da sanayyar cewa mai gidanta sace yarinya ne. To matuƙar haka ne, to za mu iya cewa akwai abubuwan da dole za su faru, za su tona asirinsa a cikin gidan, duba da yanayin ajiyar da za a yi mata. Me nake nufi? Matuƙar ya ce ‘yar wato ko wata malama ce ta ba da ita ajiya a gidan, to za ta ga yanayin mu'amalarsa da yarinyar a gidan da yanayin kulawar da ya bata ba daidai take da ainihin wato ko kulawar da wacce a haƙiƙanin gaskiya ajiyar aka ba da ba. Ina nufin a matsayinsa na wanda ya sato ta, ba yanda za a yi a batta a cikin wannan gida ta riƙa fitowa tsakar gida, ta riƙa yawo, har ta kai ga watakila ma za ta iya fitowa waje. Dole tun da ya san sato ta yi, ba yanda za a yi bai bata tsaro na a saka ta a wani ɗaki a hana ta fitowa ba. A cikin wannan kwanaki 5 da wannan yarinya ta yi, babu shakka inda a ce ba ta da wata masaniya akan abin ko ba ta zargi komai ba, to da ko wannan abin ya isa ta yi zargi. Ma'ana za ta ga mijinta ya hana yarinyar ta yi sakewar da za ta iya bayuwa ga ta fita ƙofar gida, ko ta yi sakewar da ta yi wani ya shigo ya ganta. Ba inda za a yi mutum mai hankali ya saci wani abu ya ɓoye, kuma wasu a ce ya bar abin a tsakar gida wa sarere yana yawo, ta yadda abin zai iya fita, mai kafa ne, mai rai ne, mutum ne mai hankali, sannan wasu baƙi sa iya shigowa su gani. Hankali ba zai ɗauki wannan ba. Idan kun fahimci wannan, za ku gane cewa matuƙar matar Abdulmalik bata san sato ta yi ba, daga yanayin yadda zai bata tsaro a gidan wanda ya wuce ɗabi'a, za ta gane cewa fa akwai alamar tambaya. To tun daga nan ya kamata a ce ta fara tuhumarsa ko ma ta gaya wa iyayensa ko wani abu makamancin haka. Sannan a matsayinta na mai hankali za ta fara tuhuma, tunda 'yar malamar makarantarsa ce, kaga akwai yiwuwar a makarantarsa take, me yasa ba ta zuwa makaranta a cikin wannan kwanakin? Ba ta zuwa boko, ba ta zuwa islamiyya, an batta a cikin wannan gida. Kaga duk wannan tuhume tuhume ne. To amma idan ya kasance ya batta a tsakar gida kamar yadda ya bar 'ya'yansa, wataƙila har tana iya leƙowa ƙofar gida, wanda hakan mai matuƙar wahala ne, ma iya cewa zai ɓatar da tunaninta da wannan. To ta wannan fuskar ta iya samun wani ɓangare na mafita. To wannan shine kalaman matar Abdulmalik. To amma ita waccan budurwa wacce suka yi tarayya cikin wannan aiki, ita ma ya mata ta ƙaryar, wato waccan Fatima Jibril, wacce take yarinya ce mai kimanin shekaru 26 kamar yadda ta labarta. Ya mata ƙaryar cewa kamar yadda ta faɗa, ita wannan yarinyar 'yar yayarsa ce. 'Yar yayarsa ce suka yi faɗa da afuwan, 'yar yayarsa ce, mijin yayarsa yake so ya ƙara aure. Yana so ya ƙara aure, suke so su shagaltar da shi daga wannan ƙara aure ta hanyar ɗauke yarsa. Tunda idan aka nemi kuɗin fansa, kaga ba shi da kuɗin aure kenan. Bari dai in sa muku zantawar da aka yi da ita ku ji, masu magana na cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Za ki gaya mana sunanki, shekarunki da kuma unguwar da kike zaune.
Fatima Jibril Musa.
To shekarar ki nawa, wace unguwa kike?
Shekara ta 26, ina unguwar Tudun Murtala.
To menene alaƙar ki da wannan kes ɗin na Hanifa?
Gaskiya ya zo ya same ni ne yake cewa akwai yarinyar da yake son za a ɗauka.
Shi waye ya zo ya same ki?
Shi Abdul saurayina ne. Ya ce yarinyar mamanta da shi ya da ƙanwa ne. A yanda ya gaya mun fa kenan, ya da ƙanwa ne. To baban zai ƙara aure. Dalilin da yasa to take son aka ɗauki yarinyar, kaga in suka ya tambayi kuɗin fansa akan yarinyar, uban ba zai samu daman da zai ƙara aure ba, wannan kuɗin ya riga ya tafi a kuɗin fansan yarinyar. Sai na ce mai to shikenan, kawai na mai kamar ban san kuma ba. Kawai washe gari sai ya zo ya ce to in zo nan Dakata, zai a nuna min yarinyar ta tafi makaranta. Na zo Dakata, muna waya da shi, ban ma gan shi ba, sai wani abokinsa na gani baki. Muka yi waya da shi, muka shiga wani layi, ya ce ga yarinyar nan, har ya kira yarinyar ma yarinyar ta ƙi ta zo. Muka juya muka tafi gida. Tun daga sannan ban ƙara ganin sa ba. Sai bayan na ma haihu da ɗan lokuta kawai ya kama wata takarda ya ce dan Allah in kwafan mai rubutu daga wannan fefar zuwa wannan fefar.
Na kwafan mai na bashi da daddare.
To ke kin san cewa garkuwa za a da ita kuma kika je za ki aikata?
Ban sani ba, sai da na gaya wa'anda kamar ina ganin girman, sai suka ce ai kwan cire kaina in ya zo ƙofar gidanmu kai ya ƙara zuwa, tun da garkuwa za a yi da ita, ko kuma in ya zo in kira su.
Alƙawarin nawa ya yi miki?
Cewa in da aka ɗauka yarinya za a bayar da 250,000.
Abin da zai baki kenan?
Eh.
To wannan abin yasa kika je za ki ɗauko ta kenan?
A'a, bayan da sai da ma na je na ga yarinyar daga baya, ai da zan yi note ɗin ya ce in yi note ɗin za a ba da 250,000.
To amma ai kin ce kun je gurin tare da wani baki.
Da wani abokin shi na ga yarinyar.
To me kuka je yi ranar?
Ranar kawai an je a nuna min yarinyar ne.
To kuma kun ce kun kira yarinyar bata zo ba.
Eh, abokin ya kira ta ya ce Hanifa, da yake ni ban san ta ba, ta zo, ita kuma ta ƙi ta zo. Ya ce kin ga yarinyar nan.
To a lokacin da ta zo me za ku mata kenan?
Ɗaukan ta za a yi.
To kuma kika ce kun je ku ganta ne, ba zuwa ku ɗauke.
Tunda ya kira ta ta zo, ya ce tunda ya kira ta zo ta ƙi ta zo, ni dai a matsayin za a nuna min ita take.
To kenan da kin san garkuwa za a da ita kuma kika je ki wannan garkuwar.
Har sai daga baya na san garkuwa za a yi da ita.
To yanzu kina ganin abin da kika kin cancanci a yafe miki?
A'a, ban cancanci a yafen ba, amma ina roƙon kotu mai adalci a taimaka mani. Amma na bar shaidu ma waɗanda na nuna musu cewa ga abin da yake faruwa, kuma ma inda dama ni ina son a je a kira su a tambaye su, na taɓa kawo musu wannan maganar har suka bani shawara.
To, ba shakka Fatima ta yi laifi. A nan gurin ma iya cewa Jamila matar Abdulmalik ta ma fi ta gaskiya. Duba da kasancewar ita har cikin gida aka kai mata yarinyar. Amma ke Fatima, a matsayin ki na mai hankali ba mahaukaciya ba. Wani ya ce zo mu kama yarinya, za a yi garkuwa, ya fa sarraha miki garkuwa zai yi. Ba ki da hujja. Garkuwa a shari'a ba a yarda da ita ba, ba a yin garkuwa da wasa. Wani ya ɗauki ɗan wani ya yi garkuwa da shi a irin wannan sigar, kuma zai ma karɓi kuɗi, kin sani. Ba ma wai magana ce ta garkuwar mu ɓoye yarinyar zuwa wani lokaci ta yadda za mu tashi hankalin ubanta ba, abin da za mu nema. Ya shagaltu da ainihin wato ko neman yarsa ya fasa maganar aure, ba maganar wannan bace. A'a, magana ce ta an sace ta kuma an karɓi kuɗin fansa. Da nufin uban yar ya rasa kuɗin da zai yi aure. Ba shakka wannan renin wayo ne mai girma, wanda ke da kika karɓi wannan abin ta kin gama tona asirin ki cewa da hannunki ba ki da wata hujja da zaki iya kare kanki. Kawai da Jamila ta abin nan Fatima ta fito ta ce baki kawai muka hada ya nemi mai garkuwa da yarinya na amince. Wataƙila da haka ba fi mata sauƙi. Ba laifi ki fito ki bayyana hanyar da ya bi yaudare ki. Ba shakka yaudare ki, amma tabbas ba zai iya ci nasarar yaudare ki da wannan ba, sai ya kwadaitar da ke wani abu na duniya da zai iya baki. Allah Ubangiji ya kyauta. To wannan shine abin da ya faru. Kuma dukan su kamar da kuka sani suna hannu. Duka suna hannu. Kamar da Abdulmalik ya labarta, ya rusa rayuwar mutane da dama, matarsa, budurwarsa, iyayen Hanifa, ƴan uwan kowa da kowa dai ɓangarori da dama sun shiga, hatta ma'aikatan da ke aiki a cikin makarantarsa sun shiga wani hali. Allah Ubangiji ya kyauta. To wannan shine abin da ya faru. Almuhim, abin da Jamila ta faɗa a kotu shine dalilin kawo waɗannan bayanan. To menene ya faru bayan nan? Cikin jawaban da muka samu daga rahotanni, Jamila ta yi kuka a kotu, ma'ana matar Abdulmalik. Ta yi kuka kuma ta nemi a bata dama za ta yi wani bayani. Amma ba a bata damar wannan bayani ba, alƙali ya ce ta yi wannan bayani a wajen 'yan sanda. Wataƙila wannan bayanin yana da alaƙa da wata manufa ta tsaro, ma'ana kotu ba ta karɓar kowane bayani galibi a buɗe har sai an ga cewa ba matsala. Ta iya yiwuwa wani bayani ne da ake ganin cewa bai dace a ji shi a fili ba, tunda in ya shafi taɓa mutuncin wani, wataƙila bai shafi shari'ar ba ko wani abu daban, kaga ba a buɗe shi a wannan gurin ba, sai dai bayan wannan kes ɗin da yiwuwar a ce za a dawo kuma da wancan batu, domin ba komai ne ake buɗawa a gaban al'umma ba. Wallahu alam, wataƙila hakan ce ta sa aka ainihin wato ba a bata damar ta faɗi wannan magana da za ta faɗi ba. Daga bisani mai shari'a Muhammad Jibril ya ɗage zama zuwa ranar 2 ga watan Fabrairu. Kaga kusan kimanin sati ɗaya kenan za a ci gaba da wannan shari'a ta matar Abdulmalik. Allah Ubangiji ka raba mu da muguwar kaddara, ka raba mu da mugun ji, ka raba mu da mugun gani. Saboda haka muke amfani da wannan damar wajen kiran yan uwa a guji son zuciya, a guji son zuciya. Kun ga da yanda mutane idan suka hawo dokin son zuciya yake sukwanawa da su ya fada da su cikin ramin halaka. Ya Ubangiji ka sa mu gama da duniya lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.